Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 55. Umma ce zaune kusa da Dina da ta ƙi ta kalle ta tun wayewar garin yau. Haka ma ta ƙi ta amshi wani abu daga gare ta. "Dina, ki ci wani abu mana, ko dai ba za ki ci abin hannuna ba ne?" Juyowa ta yi ta kalli Umma ɗin jan abin da ta faɗa. Tashi ta yi zaune daga kwancen da take kafin ta amshi plate ɗin soyayyen chips da kuma da kwai ɗin da ke hannun Umma ɗin ta fara ci. Shayi mai zafi Umma ta tsiyaya mata cikin mug tana kuma miƙa mata. Amsa ta tana sipping a hankali, bata wani sha sosai ba ta ajiye. "Kin ƙoshi ne?" cewar Umma. Kai kawai ta jinjina mata tana kuma komawa ta kwanta. "Bara na je na siyo waɗannan magungunan na dawo yanzu nan. You will be fine ko?" cewar Umma ɗin tana kuma kallanta. Kai kawai ta jinjina mata kafin kuma ta tashi ta fice. Da kallo Dina ta bi ta kafin kuma ta miƙe ɗin tana sakkowa daga kan bed ɗin tana sanya takalmi. Zuwa ce tana yaye labulen window ɗin ɗakin tana kuma kallon waje. Sosai ta nisa a tunanin inda kuma bata san da shigowar Sadiq ba, sai muryarsa ne da ta ji yana yi mata magana. Juyowa ce tana kallon shi kafin kuma ta bar bakin window ɗin tana komawa bakin bed ɗin ta zauna. Murmushi ya yi mata ya ce, "Good morning." "Good morning," ta maida masa martani. "So zan iya yin aiki na?" ya faɗa. Kai ta jinjina masa nan ya ce, "Alright, let's start from duba level na blood pressure ɗinki." Kai ta jinjina masa tana kuma gyara zama. Na ya shiga aiwatar da aikin shi cikin ƙwarewa. "Where is your mom?" ya tambaye ta. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba kafin kuma ta ce, "Ta ce za ta je ne ta dawo." "Ok," kawai ya faɗa ɗin. Nan ya gama aikin nasa ya fice. Shiru ta zaune ita kaɗai, ganin kuma zaman ba zai mata bane ya sanya ta miƙewa ta fice daga cikin ɗakin. Fitarta ke da wuya kuma ta hango Yazid da grandma tafe. Daga inda Yazid ɗin da ya hango Dina ta fito ya ce, "Grandma, there she is," ya faɗa yana ɗaura hannayensa kan kafaɗin grandma ɗin yana kuma murmushi. Murmushi grandma ɗin ta yi suna ƙarasuwa gun Dina da ta tsaya kallon su har suka ƙaraso. Murmushi grandma ɗin ta yi cikin muryar Larabci ta kalli Yazid ɗin ta ce, "Tabarakallah, masha Allah, lalle Allah ya yi halitta a nan. I just hope yanda take kyakkyawa ɗin nan haka halayenta suke kyawawa," cewar grandma ɗin tana kuma mai da dubanta kan Dina ɗin da ke kallon su da kuma gajiyayyun idanunta. Riƙo hannunta grandma ɗin ta yi cikin murmushi ta ce, "Yan nan, ya kike? Ya kuma ƙarfin jikin naki?" Dan murmusa Dina ta yi ta ce, "Alhamdulillah," tana kallon grandma ɗin. Yazid ne ya ce, "Grandma ɗita ce ita ɗin, she come to see you." Kai Dina ta jinjina kuma kafin grandma ɗin ta ce, "Ina mahaifiyar ta tafa? Sannan kuma ina za ta je ita da bata da lafiya?" Kallon Dina Yazid yayi ya ce, "Ina umminki?" Ta fito so magani, yanzu za ta dawo. "To ke kuma ina za ki je haka, ke da baki da lafiya?" cewar grandma ɗin tana kallon ta. Dan murmusa kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Daga gani kin sha dogon jinya, mu je daga ciki, kada mu tsaya kuma anan," cewar grandma ɗin tana kamo hannunta zuwa cikin ɗakin. Zaunar da ita ta kan bed ɗin, ita ma kuma tana samun wuri ta zauna kafin ta ce, "Ai Yazid yana yawan bani labarin ki, babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare da ya yi min zancen ki ba. Ashe dai duk ba a banza ba ne, kyakkyawar halitta irin ki ai dole ta sace zuciyar maza da yawa, ba ma Yazid ba. Menene kake yi mini ido irin me kake mini ido dan ko ba gaskiya na faɗa ba?" cewa grandma ɗin da ke kallon Yazid da ke ta yi mata alamu da hannu da ido kan ta yi shiru. Dina da bata wani fahimci inda zancenta ya dosa bane ba ta ce, "Ban gane ba." "Listen Dina, actually grandma ta ɗauka ke ɗin masoyiyata ce," ya faɗa yana susa kai. "Kamar ya na ɗauka? Kai da bakin ka fa kace mini kullum da tunaninta kake kwana kuma kake tashi, to mice ce ita ɗin idan ba masoyiyarka ba?" Yazid ji yayi kamar ya nutse a nan gurin jin yadda grandma ɗin ta sakin zancen barkatai haka. Duk sai yayi nadamar kawo ta duba Dina ɗin.
Fara'ar da ke kan fuskar Dina ne ya ɗauke ɗib kamar an ɗauke wutar NEPA. "Grandma, we should get going. Idan Ummi ta dawo an jima sai mu dawo ko? Kin ga yar nan, mu ma nan mara lafiya ce da mu. Yarinyar da ɗan uwansa za ta aura ce babu lafiya. Mu nan za mu wuce. Idan kuma mahaifiyarki ta dawo, ki gaida ta, sannan kuma ki ce za mu dawo zuwa anjima." Haka kawai Dina ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Murmushin gefen baki kawai ta tana kuma kallon grandma ɗin. Yazid kuwa sakin baki yana kallon grandma jin abin da take cewa. "Grandma," ya faɗa. Miƙewa ta yi daga zaunan da take ɗin tana faɗin, "To yar albarka, mu mun wuce ko? Allah ya bashi, Allah ya tashi kafaɗinki, ya baki lafiya mai ɗorewa, mu je," ta faɗa tana kuma kallon Yazid ɗin. Kallon Dina Yazid ya ce, "Bye, Dina." Kai kawai ta jinjina kuma suna ficewa daga ɗakin. "Grandma, what do you think you are doing?" cewar Yazid bayan fitar su. "Kamar ya? Ban gane ba, dama me kace min?" "Grandma ce miki fa nayi ina son ta, but har yanzu bata san da hakan ba." "But to ai daidai kenan, me kuma wani abin damuwa? Kai baka san sauƙi ma na kawo maka ba? Yanzu tunda ta san abin da kake ji game da ita, in dai ita ma ta kyasa da kai, to ni za a wuce gurin. Da kai da boy fa, ku nan na musamman ne. Duk wacce ta yodar dacen auren ku, to ai ta more." Kallon grandma kawai yake yi ba tare da ya ce komai ba har ta ida zancen nata. Na ya ce, "But grandma, na jikin ce Jalila yarinyar da Ziyad zai aura, shi ya ce miki yana son ta?" "Kai, ka ji ni da wani irin magana. Ai ko bai ce yana son ta ba, ni na ga hakan ma tattare da shi. Kai baka gama duk yanda ya bi ya nuna damuwarsa akan ta ba yanzu, ko wurinta ya ma kasa bari." Numfashi ya ɗin ya sauke cike da kuma gajiyawa da halin grandma ɗin nan, ya ce, "Alright grandma, mu je," ya faɗa yana nuna mata hanya. Gaba ta yi tana kuma yana binta a baya, inda take ta sake jaddada masa yadda ta hango soyayyar Jalila idanun Ziyad. Shi dai bai tanka mata ba har suka isa ɗakin da aka yi admitting ɗinta. Zaune suka samu Ziyad ɗin yana danne danne a wayarsa. Kan bed kuma Jalila ce kwance, jikinta shafe da wani irin farin abu, da alamu dai magani ne, inda kuma aka yi mata ƙarin ruwa. "Ha, me nake gani haka? Kai da zaka ɗebe ta da hira kuma ne ka ɗebe ta da hira kuma ka sanya waya a gaba kana kuma daddannawa, to me amfanin zaman ka a nan ɗin dama?" Dagowa ya kalli grandma ɗin, bai ce da ita komai ba, sai ma sake sadda kansa da yayi yana ci gaba da abin da yake yi. To ai shikenan tunda banza ta yi magana. To ai shikenan tunda banza ta yi magana ba. Dagowa yana kallon ta kafin kuma ya kashe wayar, yana tashi yayi inda take ɗin zaune ya ce, "Sorry grandma, ina ɗan wani aiki ne shi ya sanya." "To ko ma dai menene dai, ka ji da shi. Yazid, ka sake kiran Marwa a waya, ka sake kiran Marwa a waya mana, ko dai ba za ta zo ta duba yar ta bane?" "She is not coming," cewar Jalila. Kallanta duk suka yi kafin grandma ɗin ta ce, "To me ya sanya? A wani dalilin?" "Saboda Abi ba zai barta ba. A cewarsa yanzu babu ruwansa da ni, tunda ni ce na yi sanadiyar rufe Suraj da aka yi. Bana kuma tunanin zai barta ta zo ɗin." Duk kallon juna suka shiga yi kafin kuma Yazid ya ce, "Zan iya kiran mai martaba na sanar da shi, maybe ya yi masa magana ya barta ta zo ɗin." A ƙyale su kawai, tunda dai zuwa an jima ma za mu koma gidan, cewar grandma. Kallon Yazid Ziyad ɗin ya ce, "Ya jikin budurwar taka?" Dan hararsa Yazid ya ce, "Ba ka ki zuwa ka duba ta ba? She is pretty fine maybe," ya faɗa. "Maybe," cewar Ziyad ɗin. "Yeah, you know she has a brain tumor or is a problem, so she has to fight for full recovery, and I can sense something hot da na yana damunta deep down." "Really? And ka tambaye ta ko menene shi?" Shiru yayi yana kuma kallon Ziyad ɗin kafin ya girgiza musu kai alamun a'a. Sannan ya ce, "The girl is kinda cool. She is an introvert, ba ta son magana da kowa. Or maybe ma ta yi sharing feeling ɗinta wa wasu, and I guess tun da can ma haka yanayin rayuwarta yake." Shiru kawai Ziyad ya bai iya cewa komai ba kafin ya ji muryar Yazid ɗin na sake faɗin, "An jima da kai za mu je mu duba ta, saboda grandma ɗin ta yi mention ɗinka a gurinta, and yanzu ma idan baka je ba, ba za ta ji daɗi ba. Right, grandma?" "Of course, right. Ai dole sama ne ya je, tunda ba ma wani nisa ne da ke tsakankanin nan da ɗakin nasu ba. Ni ma zan je, I want to see her too," cewar Jalila da ke shiru tun ɗazu.
Ke da baki da lafiya, idan kika je musu haka kuma sai yarinyar ta ɗauka ko mutuwa ce ta zo mata. Yanda kika sha faran abu a jiki haka, cewar grandma. Duk dariya suka yi, har da ma Jalilar da ke kwance babu lafiya ɗin, except Ziyad da yake jin zuciyarsa ta kasa yin resting tun jiya da ya tako kafarsa a cikin asibitin nan, musamman ma yanzu da ya tsinci wasu bayanai game da abin da Yazid ɗin ya faɗa masa akan yarinyar da yake so ɗin. Kallon Umma da ke zaune ta ita ce, "Umma." Dagowa Umma ta kalle ta kafin ta ce, "Ina so zan fita waje na sha iska." "But Dina, yanzu ma hana ni zaki? Yanzu ma hana ni din zaki? I know ba za ki bar ni ba saboda kin daina yi mini duk wani abu da nake so yanzu." "A'a Dina, ba hana ki zan yi ba. Ki bari ki jira ƙawayen naki, kinga idan sun zo sai ku tafi tare." "No, I don't want them. Ni kadai nake son fita, ba da kowa ba." Shiru Umma ta, bata ce mata komai ba, kuma tana kallon Dina din, fuska ta fal da damuwa. "Are you worried ko wani abu zai iya samu na ne ko? I will be fine and I will take care of myself." Kai Umma ta jinjina mata, nan ta ce, "Just kada da yake daɗe please, kin ga dare ne ya kusa. Da zaran kin ji an fara kiran sallah ki dawo, sannan kuma ki faɗa min inda kika je ɗin." "Wurin da muka saba fita motsa kafa zani, wurin ya fi daɗin zama da sha'ani." "Alright, be careful, okay?" Bata ce da ita komai ba, ta sako daga kan bed ɗin, tana kuma makala Mickey slippers ɗinta a kafa kafin ta bar ɗakin, inda Umma ta bi ta da kallo. A hankali take tafiya kamar wacce kwai fashi mawa a ciki. Sadiq daga ya fito daga wani ɗakin. Murmushi yayi daga ganin ta da yayi, kuma nan ya ce, "Patient, what are you doing out here?" "A ina son fita ne shan iska." "Wow, how great, see you later then," ya faɗa yana ƙoƙarin wucewa. "Listen," ta faɗa. Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Ɗazu Yazid and his grandma come to check on how I was doing. Sun ce kuma suna da patient a nan suma. Za ka iya nuna man ɗakin da suke?" "Oh yeah, sure, cousin sis ɗinsu ne. Sis ɗinsu ce ta bata da lafiya. An jima kaɗan ma za a yi discharging nasu. Idan kuma kika bi straight haka, za ki ga hanyar da ya yi left and right. Take the left hand side ɗin. Ɗaki na 78, a nan suke. Sorry, ba zan iya raka ki ba. I have a lot to cover," ya ƙarshe cikin murmushinsa. "It is okay, thank you," ta faɗa. "You are welcome," ya faɗa yana wucewa. Kamar yadda ya mata kwatanta haka ta bi nan kuwa ta tsinci kanta bakin ɗakin. Ƙara ce kafin ta shiga knocking door ɗin, zuciyarta tana harbawa. "Wa alaikis salam, ƙofar dai a buɗe take," cewar grandma. Hannu ta sa tare da murɗa handle ɗin ƙofar, tana tura ƙofar ta shige, bakinta ɗauke da sallama. Dagowa grandma ɗin ce tana sauke idanunta kan Dina da ta shigo tana raɓewa raɓewa jikinta ƙofar kamar mai tsoro. "Dina," cewar grandma ɗin tana kallonta. Murmushin kan leɓe Dina ɗin ta tana kallon grandma ɗin. "Come on, ƙaraso mana," cewar grandma ɗin tana kallon ta cikin murmushi. Ƙarasawa ce tana kuma zama kusa da grandma ɗin. "Ya kike, and how is your health?" "Alhamdulillah," ta faɗa. "Masha Allah, ummin taki bata dawo bane har yanzu?" "Ta dawo, ni ɗin na fito shan iska ne, shine na ce bari na zo na duba mara lafiya," ta faɗa kanta a ƙasa. Murmushi grandma ɗin ta yi cike da farin ciki ta ce, "Masha Allah, how kind of you. Ai sun fita tare da boy, wai su je ya saya mata kayan makulashe. Kin san abinka da masoya, yanzu nan za su dawo." Murmushi kawai ta ba tare ta ce mata komai ba. Kallanta grandma ɗin ta kafin ta ce, "Dina dear, tell me, me kike ji game da jika na Yazid?" Dagowa Dina tana kuma kallanta kafin kuma ta yi saurin sadda kanta ƙasa, zuciyarta na rising. "Ki kwantar da hankalinki. I know kunya ta kike ji, but daga gani ke ma na san kin kyasa da ɗan kyakkyawan jikan nawa," faɗin grandma ɗin cikin murmushi. Ita dai Dina kanta a ƙasa, ta kasa ɗagowa kuma ta kalli grandma ɗin ma, balle ta mai da hankalinta kan abin take faɗa. Zuciyarta babu abin da take yi sai bugu kamar za ta fito waje, ganin grandma ɗin na neman jawo mata ruwa. Buɗe ƙofar aka yi, aka shigo, inda grandma ɗin ta mai da dubanta gun mai shigowar. Jalila ce tafe tana murmushi, ta zo ta rungume grandma ɗin tana cewa, "Grandma." Murmushi grandma ɗin ta tana ɗago ta, nan ta ce mata, "Wannan leda menene haka a ciki?" Cewar grandma ɗin cike riƙe haɓa tana kuma kallon Jalila. Jalila kallon ledar hannunta ta yi kafin kuma cikin murmushi ta ce, "Duka fa Aki ne ya saya mini, shi ya ce wai na ɗau duk abin da nake so." "Iye, ki ce kawai soyayyar ku kuka je ku shawo. To shi ɗan kuma ina ya tsaya kuma?" Zama ce ta ce, "Yana waje yana amsa kira," ta faɗa idanunta akan Dina.
Da ke zaune kamar wacce aka dasa ba tare da ta ɗago ba. "To masha Allah," cewar grandma ɗin kafin ta yi murmushi ta ce, "Dina, Dina, Dina dear, wannan ita ce Jalila, mara lafiyar tamu, amma yanzu alhamdulillah ta ji sauƙi. An ji mama muna sa ran za a ba mu sallama. Ya kamata ku san juna tun yanzu, dan kuɗin za ku zo ku zamto matar ya da ƙani ne. Haka nake sa rai insha Allah," ta faɗa tana kallon su duka. Murmushi Jalila ce tana kallon Dina da ta ɗago, tana kuma kallon ta kafin ta ce, "Hi, ya kike, ya jikinki?" "Hi, alhamdulillah, ya naki jikin?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai, but ke, I don't think kin gama warkewa completely. Me yasa ya kika fito kuma?" Dan murmusa kawai Dina ɗin ta tana sadda kai ƙasa. Grandma ɗin ta ce, "Iska ta fito sha, shine ta ce bari ta shigo ta gaya jikinki. Kin ga bata da lafiya ma, amma ta iya takowa ta duba ki ma." Masu sauraro duka, ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.